ولا يا همة الشهيد. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
لا توفيق.
آمين.
أنصتوا رحمكم الله. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
ليس البر أن تولوا وجوهكم, wato juyar da fusakunku, wato ƙibalar mashriqi wal maghribi, katarnin gabas ko yamma a sallah, wannan ba shine aiki na alheri ba. Eh, ku ɗauki cewa ko kun kalli nan ko kun kalli nan shine alheri, to wannan ba shine alheri ba. Nazala, wannan ta sauka ne raddan dan yin raddi al yahudu sai yahudawan nasara da nasara, haisu za a mu zalika, yayin da suka riya zalika wannan.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Walakin albiru, sai dai ma abocin aiki na alheri wanda za a ce yayi aiki na alkhairi shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, wal malaikatu, ya imani da malaiku, wal kitabi, kuma ya littafi da ay alkutubi littattafai, kuma ya imani wan nabiyina da annabawa.
وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Ilina wa fir riqab, kuma ya ba da almanu dukiyarsa, ai ala hubbihi, tare da yana son yana so lahu ga wannan dukiyar, ya ba da ita ga zawul qurba, ma abusan kusanci, ai alqarabata, wato kusanci, wal masakin, ya ba wa miski, wal yatama, ya ba marayu, wal masakin da miskinai su ne zuba hannu, wa ibn sabili, dan tafarki, ai al musafiri, wato matafiyi wanda wato bai da guzuri ko kuma guzurinsa ya kare, wasa'ilina, da masu nema, masu tambaya, wai bayar kuma fi fakkin riƙabi, cikin wabo a riƙabi, wato yayi ai almukatabina wanda suka rubuta littafi saboda neman fansa, wal arsa wal asra, da kuma wato ribatattu.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Kuma ya tsaye da sallah, kuma ya ba da zakka wacce aka farlanta.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Wal muhuna, ya ba da zakka wacce aka farlanta, wa ma qablahu, abin da yake gaban sa fi tadawi, a cikin tadawi ne. Wal muhuna, da masu kuma cikawa bi ahadihim, da alƙawarinsu, idza ahadullah, idan suka yi wa Allah alƙawari, awin nasu, ko kuma suka yi wa mutane alƙawari. Sabiruna.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Haka nan ma masu haƙuri, nusiba an masa nasiba ne alal madhi, bisa wato yabo. Masu haƙuri fil ba'sa'i, a cikin halin wato tsanani, ai shiddatul faqri, tsananin wato talauci, wadda ra'i, da wato lokacin cuta, wato lokacin jinya, sai su haƙuri da abin da Allah ya dora musu. Wahinal ba'as, da yayin da ake cikin tsananin yaƙi, wato yaƙin kuma fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah.
أولئك الذين صدقوا.
Wancanan ka wanda aka sifanta da abin da aka faɗa ɗin nan su ne wanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu, a wadda albir, ko kuma suka yi dawa cikin dawa, wato aiki na gari.
وأولئك هم المتقون.
Muttaqu, wancanan ka su ne masu tsoron Allah Allah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل.
Katle, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikum alqisasu, an fardanta wato kin kisasi alaikum gare ku. Al-musai al-mumasalatu shine tamkaceceniya fil qatla, a cikin wato kasasu, wasfan sifa wa filan da aiki, ma'ana sifar da wato ya kashe, to da sifar wato da kuma abin da ya kashe da shi za a kashe shi.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Bilun sai alhurru, kaga dai da yuqtalu, ana kashe shi bil hurri, da ɗa, saboda ya kashe ɗa. In ɗa ya kashe ɗa, sai a kashe shi. Amma wala yuqtalu bil abdi, Ba za a kashe ɗa saboda ya kashe bawa ba, sai a koma kuma a biya kuɗin, sai a biya ƙimar wato bawa. Wal abdu, haka nan bawa ma in ya kashe bawa shi ma bil abdu da bawa, in ya kashe bawa sai a kashe shi. Wal unsa, haka nan ma mace bil unsa da mace, eh, ita ma sai a kashe ta, in ta kashe mace a kashe ta. Amma fa wa bayyana sunnatu, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana anna zakar, cewa namiji yuqtalu biha, ana kashe shi in ya kashe mace. In dai ya ce namiji ya kashe ta, to shi ma fa sai a kashe shi. Eh, wa annahu, to cewa shi dai lamarin da sha'anin tu'tabarul mumasalatu bid-dini, ana izna ne da tamkaceceniya a cikin addini. Amma fa la yuqtal muslimun, ba za a kashe musulmi ba, eh, bi an turikal qisasu, wato yayin da aka bar wato yin qisasi, wala fa la yuqtal muslimun kai, ba za a kashe musulmi ba, wala abdun ko bawa bi kafirin, dan ya kashe kafiri, wala hurran ko da ɗani. Idan wato musulmi ya kashe kafiri, to ba za a ce za a kashe shi dan ya kashe kafiri ba, sai dai wato a biya kimarsa, sai a koma fansa. Ko haka nan kuma wato ba za a kashe kafiri ko da ɗa ne ba, ba bawa ba. Idan ya dan wato ba za a kashe wato musulmi ko da wato in ya kashe kafiri, ko da kafirin da ya kashe ɗa ne, to ba za a kashe shi ba. Eh, in dai ya kashe bawa, to sai a ƙimar bawan sai a biya. In kuma namiji ya kashe mace, ya ce shi ma sai a kashe shi. Manzo Allah haka ya faɗa. Eh, kuma idan wato ba za a kashe musulmi ba, eh, ba za a kashe shi ba ko da bawa ne, ko da bawa ne shi musulmin ya kashe kafiri, to ba za a kashe shi ba. Eh, ko da kuma shi bawan ɗa ne, ba bawa ba ne shi ma. Eh, to dan bawa ya kashe shi ko ba ɗa ba kafirin ko bawa ne ko ɗa ne, ba za a kashe shi ba, sai dai a koma a biya. Za a ma duba tukun shi kafirin da aka kashe abokin yaƙi ne, ma'abucin harbu ne, ko kuma yana daga cikin wato ahlul zimmati, duk za a duba wa'annan.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Isa wanda aka yi masa rangwame daga waɗanda suka kashe, eh, waɗanda wanda ya yi kisa, in aka yi masa rangwame, to aka yi masa wato rangwame daga jinin wato ɗan uwan almaktuli, wato akhihi ɗan uwansa almaktuli wanda aka kashe, wato aka yi masa ufiya lahu min akhihi shay'un, aka yi masa rangwamen wani abu, eh, saboda daga jinin ɗan uwansa ya yi kisa, sai daga cikin ma'abuta jini wani ya ce shi ya yafe nasa. To in dai wani ya yafe, to shikenan za a tashi daga kisasi sai a koma diya. Eh, tunda wani daga cikin magada ya ce shi ya yafe, to idan ya yafe, to kuma an sauka daga maganar kisasi sai diya. Shine bi an tarakal kisasa, shine ya bar wato kisasi min daga gare shi. Watan kiru shay'in, yin nakara da aka nakira shay'u yufidu suqutul kisasi, ya fa'idantar da wato faduwar wato shi kisasin. Eh, tunda an masa nakira, eh, to an masa wato nakira, to ya ba da fa'idar cewa ba za a yi kisasi ba, bil afwi da rangwame an ba'dhi daga shashin sa, domin ba'dul warasati da kuma wato shashin magada. Eh, wa bi zikr akhihi ta'atuhum, akwai tausasawa wato cikin ambaton dan uwansa da aka ce akhihi. Eh, wa man ufiya shay'un ko babban ufiya, wa man ufiya lahu min akhihi, to akwai nau'i na tausasawa. Wannan tausasawar da'in mai kira ni il afu zuwa rangwame, wato izanin da kuma sanarwa bi annal qatla, cewa kisa la yaqta'u ukhuwatal imani, baya yanke yan uwantaka ta imani. Wa man ɗin nan wato mubtada ce shar'iyya aw mausula ko kuma mausuliya ce. Wal khabaru, to labarin to shine fattiba'u, wanda wato wa man wanda aka yi masa rangwame daga jinin wato wanda aka yi masa rangwamen wani abu a cikin wanda aka kashe, to fattiba'u, eh, to fa alal afi ittiba'u lil qatili, su wa'anda suka yi rangwame ko kuma wanda wa'anda suka yi rangwame ko da mutum ɗaya ne, to bibiya wato ya tabbata ga wato bibiya ya tabbata ga su wa'anda suka yi rangwamen, wato su bibiye shi alƙatil wanda ya kashe, sai su bi shi wato don karɓar fansa bil ma'ruf da abin sani, bi an yi ɗalibuhu bidiyati, shine wato shi wanda ya yi rangwamen, wato shi da ƴan uwansa su neme wato shi wanda ya kisan su neme shi ya ba da diya Amma za su nema ne bila unfin, ba da kaushi ba, ba da tursasawa ba. Wa tartibul ittiba'i alal abu, jeranta wato bibiyan nan da aka yi akan shi wanda ya kisan dan a karɓo fansa, to alal afu bisa rangwame, yufidu ya ba da fa'ida annal wajiba, cewa abin da yake wajibi a haduhuma ɗayansu za a yi, ma'ana ɗayansu wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, shine ɗayan zantuka na Imamu Shafi'i. Amma wasani na biyun alwajibu shine abin da ya wajibi ne alkisasu, shine wato kisasi, wanda ya diya badlun anhu, ita kuma musanya ne daga gare shi. Walau afa, da zai wato yi rangwame, walam yusammi ha, bai ambaci diya ba, to fala shi a babu wani abu. Waru jiha kuma an wato rajjaha shi, wato an rajjaha wannan. To mu je zai ƙara bayani gaba kaɗan.
وأداء إليه بإحسان.
Wa ada'un, da bayarwa wato an alƙatili, shi kuma wanda ya kisan aka yi masa rangwame zai ba da diyar, to wa an alƙatili ada'u, shi kuma bayar da diyar ta tabbata ta wajaba shi bisa wanda ya kashe, bayarwa lidiyati ga diya ilaihi zuwa ga shi wanda ya yi rangwame, ya ce ba sai an yi kisan ba, sai an wato kashe shi ba. Wa huwa alwarisu, shine magaji, ko to shi kuma wanda aka yi abuwan to wajibi ne ya bayar shi kuma bi ihsanin da kyautayi, ai bila maƙalin, ba da taurin wato bashi, ba da taurin biya ba, wala bahasin, wala tauye wato diyar, kai ya taure, kai ya tauye ta, kuma kai ya yi wato nauyi, ya riƙe wato ya biya da ƙyar sai an ta kaiwa da kawowa, to kai ya haka. Zalika
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Wancanan ka hukuncin da aka ambata min jawazil qisas, daga halcin yin kisasi, wal afwi, da rangwame anhu ga kisasin, ala diyati, a koma kan diya, ta khafifun, ai sauƙaƙawa ne, ai tasirin sauƙaƙawa ne min rabbikum, daga Ubangijinku da ya gare ku, wa rahamatun, kuma rahama ce da Ubangiji ya bikum da ku, haisu wasa'a, yayin da ya yalwata bi zalika, ya yalwata hukunci a cikin wannan, walam yahtim wahidan, bai wato tabbatar da ƙwaya ɗaya ba minhuma daga cikin su, bai tabbatar da kisa ba, bai tabbatar kuma da diya ba. Walam yahtim wahidan minhuma kama khatama, kamar yadda ya yanke alal Yahudi, bisa Yahuda, alqisasu, in an kisa to su kisasi kawai, ba maganar wato in an kisa a cikin su kawai shine za a yi kisasi kawai, wanda ya kashe a kashe shi, ba maganar diya. Wa alal nasara addiyatu, kuma ya yanke hukunci akan nasara su kuma diya. Idan a hukuncin nasara a cikin littafin su kuma wanda ya kisa to ba za a kashe shi ba, sai dai ya ba da diya. Eh, to mu kuma Allah saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka yalwata mana ko wannan ko wannan. Mhm. Amma
فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
wani ta dai wanda duk ya shishigi ya ta'adda, wato ai zalamal qatil, ya zalunci wanda ya kisan, bi an qatalahu, eh, maimakon ya tsaya a karɓi diya tunda an masa rangwame sai ya kashe shi. To ba da zalika, bayan wannan rangwamen, to fa lahu azabun alim, azaba abin sa ta tabbata gare shi bil akhirati, a gidan lahira, bin nar, da wuta, aw duniya, ko kuma a duniya, bil qatl, da kashewa. Domin idan an samu an yi rangwame, ɗaya daga cikin magada ya ce ya yi rangwame, to kaga an intikali zuwa ga diya. Eh, to idan kuma an intikali zuwa ga diya, ɗaya daga cikin ƴan uwa kawai sai ya zage sai ya kashe shi, to ka gani, to kaga wannan yayi ta'adda, to shikenan shi ma sai a kashe shi.
ولكم في القصاص حياة.
To rayuwa ta tabbata gare ku a cikin wannan kisayi, ai baqawun, wanzuwa, azimin, wanda muke mai girma, wato da Allah ya ce ai kisa, eh, ya ce in ka kashe a kashe ka, to wannan akwai rayuwa a ciki, amma wanda ba su da hankali ba za su gane ba. Ya ulul albab.
يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ya kuma abuta hankali, zawul uqul, ma abuta hankali, annal qatila, domin wanda ya kisa, idan iza alima, idan ya san annahu yuqtalu, za a kashe shi in dai har yi wannan kisan, to shikenan irtada, sai ya tsautu, ba zai kisan ba. Fa ahya nafsahu, kaga ya raya kansa, wa man arada qatlahu, da wanda ya nufi zai kashe, kaga duk sun rayu kenan. To fa shari'a sai aka shar'anta yin kisasi domin a toshe wannan kafar, la'allakum, hakika ku dai tattaquna al-qatl, ko a ji tsoron yin kisan, makhafatal qawadi, wato dan tsoron yin sakamako. In ka san in ka kashe za a kashe ka, to shikenan ba za ka kashe ba, dan kai ma baka son a kashe ka. Eh, to amma in aka ce in ka san ba za a kashe ka ba sai ka kashe. Eh.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
To furida an kutuba bi ma'ana furida, an wato kutuba alaikum, an farlanta alaikum gare ku menene alwasiyatu, an farlanta yin wasiya.
Alaikum akan ku, za hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta halarto wa ɗayan ku, ai ma'ana sababan mutuwa, ya ga alamomi dai cewa ba zai rayu ba, wato in dai han taraka hairan, in ya bar alkhairi, ma'ana malan dukiya, to shikenan, to an farlanta masa cewa yayi wasiya. Ai marfu'un ne wato a kutiba, wato marfu'un ne da kutiba, wato ya zama na'ibul fa'il kenan. Wa muta'alliqu iza, kuma muta'alliqi mai rataya ne da iza in kana zarfiya, in ta zama ta zarfi ne. Wa dalun ala jawabiha, kuma mai shiryawa ne bisa jawabinta in kana shar'iyya, in ta zama ta shar'i ce. Wa jawabu in, jawabin in ai falyusi, wato walyusi shine wato sai yayi wasiya. In taraka hayran falyusi, wasiya lil walidaini ga ma
الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
In taraka hayran alwasiyatu, kaga alwasiyatu sai ka hada shi da wancan kutiba, kutiba alwasiyatu, wato an farlanta yi wasiya. To lil walidaini ga mahaifa, wal aqrabina da makusanta, yayi wasiya bil ma'ruf da abin sani, ai bil adli da adalci, bi Allah ya zida cewa kai ya ƙara akan wasiyar da zai yi Allah sulusu bisa sulusun dukiyar da ya mallaka. Wala yufaddilu al ganiya, kai ya fifita mawadaci, kai ya fifita mawadaci akan wanda ba yi da shi, dan wannan yana da shi, in zai wasiya shi ya masa wasiya da abu mai dimbin yawa, to wannan kuma wanda ba da shi ya masa wasiya da kaɗan. To duk da dai haka wannan ma dai duk hukunci kusan ayatul miras ta shafe shi.
حقا على المتقين.
Hakan masdari ne mai ƙarfafa ga madmunin jumla kaulin da gabashe shi, wannan maƙyanƙyanci ne alal muttaqin Allah, bisa masu tsoron Allah. Wa haza, wannan hukuncin mansukhun, an shafe shi bi ayatul miras, da ayatul gado. Allah ya faɗe da za a raba dukiyar gado, shi yasa wannan hukuncin an shafe shi. Wai dama muka sani tun farkon karatu mun magana, ina jin mun faɗi nasihi da mansuhi ko? Dama akwai nasihi da mansuhi, akwai wanda an shafe ayar kuma an shafe hukuncin, akwai wanda an ba ayar amma an shafe hukuncin, babu aya an tafi da ita. To kaga kamar wannan ga wannan hukuncin amma babu shi, an shafe shi saboda saukar ayar mirasi, yusikum Allahu fi auladikum. Allah ya faɗi yadda za a raba gado, dan dama abu biyu Allah da kansa ya raba shi, da gado da zakka. Zakka ma ya faɗi wanda za a ba, gado ma Ubangiji ya faɗi ga yadda za a raba, wanda kaza za a bashi, wance kaza za a bashi, duk Allah ya faɗa. To shine shi wannan an shafe shi da ayar gado. Wa bi hadisin, da kuma hadisi da manzo Allah yake cewa la wasiyata li warisin, ba wasiya ga magaji. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito wannan. In ma za ka yi wasiya, tunda shari'a ta baka dama ka yi wasiya da sulusun dukiyarka, ko? To in za ka yi, ba za ka yi wasiya ka ce wannan ɗana na masa wasiya a bashi kaza ba. To in dai mutum magaji ne, ko ɗansa ko matarsa ko mahaifiyarsa ko mahaifinsa, in dai zai gaje shi, to ba zai masa wasiya ba, ba magana yayi wasiya, ya masa wasiya cewa a bashi wani abu. Kawai Allah ya riga ya raba, to in ya mutu to za a bashi abin da ya kama na rabansa, kawai shi ne abin da zai samu. Kaman badalahu.
ومن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Dilona wan badalahu, wanda duk ya musanya shi, ai wannan wasici min shahidin, daga mai shaida, wa wasiyin da wasi wanda aka wasiyar, ba da ma sami'ahu, bayan ya ji shi, ai alimahu, bayan ya san abin da aka yi wasiya da shi, to fa inna ma ismuhu, kadai dai laifinsa shi wanda aka yi wasiyar, al-mubdil mai musanya wannan, to shi abin da aka musanya kai al-mubdil kenan, allazina yubaddiluna, laifinsa yana kan wanda suka canja fihi a cikin sa, yubaddiluna kai suka canja shi. Fihi qamatu zahir maqamal mudmari, annan akwai tsaye da zahiri matsayin wato mudmari.
إن الله سميع عليم.
Duka dai Allah mai ji ne da kaulin Musi, da abin da shi mai wasiya ya faɗa. Alimin masani ne kuma fi'il Musa, da wanda kuma aka yi wasiyar, Allah ya san abin da ya aikata. Shi Allah ya san abin da wanda ya wasiya ya faɗa, ya san kuma abin da wanda aka yi wasiya ya aikata. Fa mujazin alaihi, Allah mai sakawa ne a kansa. Idan da aka yi maka wasiya, abin da aka yi wasiyar aka ce kai kaza kai kaza, ka yi shi daidai, to Allah zai baka lada. Idan kuma ka canja, to Allah zai kama ka.
فمن خاف من موس جنفا وإثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Ma'ana wanda ya ji tsoro min musin mukaffafan kenan, wa musaqalan muwassin kenan, daga wanda ya wasiya ya ji wato tsoron janafan ai karkata an haƙi gaburan gaskiya, wato haɗan bisa kuskure, au isman ko kuma laifi, ai ba'ana yayi shine ya ganganta zalika wannan karkatar zuwa ga wato Ya kauce abin da aka yi masa wasiya biz ziyarati da ƙari alal sulusi bisa sulusi, au takhsis ganiyin, ko kuma ya keɓanci wani mawadaci a cikin wa'anda aka yi wasiyar masalan bisa misali. To fa aslaha, to sai ya gyara bainahu tsakanin su, bainal musi wal Musa lahu, tsakanin mai wasiya da wanda aka yi wasiya gare shi, bil amri da umarni, bil da adalci. To wannan fala isma alaihi, wannan babu laifi gare shi bi zalika cikin wannan. Dama ita wasiya al wasiyatu kharijatun an min sulus ko wa yurad ma za da alaihi illa yujizahu al warasatu. In ma wato bayan duk dai an shafe wannan hukunci na wasiya kamar yadda muka faɗa a baya, an shafe shi. Amma wanda ba a shafe ba shine idan ba magaji ba ne, to mai dukiya yana da haƙƙi ya wasiya. Eh, mai dukiya in ya ga alamun wato mutuwa ko ma bai ga alamun mutuwa ba, zai iya wasiya, dukiya ta kaza a yi min kaza da ita, amma kai ya haure sulusun dukiya. Eh, idan yana da 300,000, to yana da haƙƙi ya wasiya a kashe masa 100,000. Eh, saboda haka wannan mas'ala ce wacce kusan yanzu wato ake ta shiga garari a kanta. Eh, mahaifi ko kuma wanda za a gada ya wasiya, shari'a ta ba shi haƙƙi, amma sai wasu daga cikin magada su ce su ba su yadda ba, ko ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin shi wanda ya wasiya ne. Alwasiyatu kharijatun min as-sulusi wa yurad ma zada alayhi illa an yujizahu al-warasatu. Eh, mamaci in zai mutu yana da dama yayi wasiya a sulusin dukiyarsa. In ya haura sulusi ne, to shari'a ba ta yarda da wannan ba, sai dai in su magada sun ce sun bari a ƙara. Amma zai iya wasiya ga abin da na mallaka, na mallaki 300,000, a ɗau 100,000 a yi masallaci, ko a ɗau 100,000 a ba Zaidu 20, a ba Amru 30, a ba wani kaza. In dai bai haure sulusun dukiya ba, yana da yanci ya bara, kuma dole a zartar da ita. Saboda haka dawowa yanzu a wannan zamanin da ake yi a ce magada su kawai a raba, to wannan ba su da haƙƙi a ciki. Ba su da haƙƙi, kuma laifi ne, ba ƙaramin laifi ba. Su kansu inda suna da imani za su yi wa ubansu abin da zai samu lada. Sai su yi masa abin da zai samu lada. Kuma yawanci wato idan aka zo aka yi wannan rigima, sai ga an gama, an kyakketa abin, an karɓa, kuma ka nemi ina abin yake babu. Duk sai ya lalace, dan ba zai abin Allah ba zai abin albarka ba. Babu albarka a ciki. Eh, babu albarka. Wani irin lokaci ake ciki ba kai Allah zai sauƙi, saboda gaskiya wato ya kamata wato a ta addu'a ne za ta fitar da mu ga irin wannan. Eh, kuma rashin imani ne, babu tausayi, ba imani. Lokacin da Allah ya bawa wanda zaka gadan nan dama ya tara abin da ya tara, ba da ƙoƙarin ka ya tara shi ba, baka san sanda Allah ya bashi. Eh, kuma shari'a ta yi masa izini, shari'a ta halatta masa abin da zai bari in ya mutu. A ɗau, in aka cire abin da za a yi masa wanka, a shirya shi in biya ake da binne shi, za a cire a dukiyar, za a cire a biya in biya ake, in gurin da ake biya ne. Eh, sai a zo kuma a yi maganar gado, sai a maganar bashi, me ya bari na bashi, me ake bin sa. Sai kuma a zo duk a riƙa tuntuɓa duk wanda aka san yana harka da shi, a tuntuɓe shi, kana bin wani bashi? To sai a zo a cire, in ana bin su bashi a cire bashi a biya. To idan an gama bashi sai a zo to wasiya, ba ma fa zo kan gado ba tukun, sai a zo kan wasiya. Me yayi wasiya? Idan yayi wasiya kamar da nisibin dukiyar, sai a ce a'a, baka da haƙƙi. Kun ga nan shari'a ta dubi haƙƙin magada. Shi kuma da ta ce sulusi, kaga ta dubi haƙƙinsa. Ita shari'a ta dubi haƙƙin kowa. Eh, shari'ar musulunci adalci ne da ita. Eh, kun ga ai da za a raba muku gado ba a shiga haƙƙinku ba. To shi kuma ku ƙyale masa haƙƙinsa man sulusin. Ai na sani shari'a ce ta bashi. Eh, to amma sai a zo a ta yin shirme, a ta hayaniya. Hayaniya, Allah fa shi yake arziki. Ba wanda yake yi wa wani arziki sai Allah. Allah ne yake arziki, kuma in ya baka shi yake sawa abin albarka. To in ya sawa abin albarka duk kankantarsa sai ka ga albarka. Eh, in kuma ya kwashe wa abin albarka duk yawansa ba zai yi albarka ba. Mutum nawa ne aka mutu aka bar dukiya ga ta nan birjik, amma yanzu babu komai. Ya kamata duk mu riƙa ɗaukan darasi ga abin da ya gabata. Bahaushe yana cewa ga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Eh.
Kamar sai da hubusi da wasu ke yi fa.
Haba, wannan ai duk cikin irin wannan ne. Ai duk cikin irin wannan ne. Ai shi kansa hubusi ya mutu ya bar hubusi. Ai shi hubusi ma baya ma cikin gado. Ba yana da rai yayi kayansa ba? Ya bayar? Ai wannan ana magana ne akan abin da ya mutu ya bari. Bai yi wani hukunci ba. Ya mutu ne ya bar dukiyar, ya ce ai masa kaza. Amma wancan ai ya riga ya ciki. Ya ciki. Wallahi rashin imani ne. To mu ji aka kalla.
إن الله غفور رحيم.
Inna Allah haƙiƙa dai Allah gafurun mai gafara ne, rahimu ko mai jin kai ne da laifin da aka yi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Tattaqun, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikum siyamu, an farlanta azumi a kanku kamar yadda aka farlanta shi alal ladzina min qablikum, su wanda suka gabace ku daga al'ummatai, la'allakum tattaquna. Haƙiƙa in kun wannan kwa ji tsoron alma'asi sabo, fa innahu domin shi azumi yaksiru shahawata, yana karya wato sha'awa allati hiya mabda'uha, wacce ita ce wato mafarin wato yin saban. Yasa manzo Allah yake cewa wato ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija'un. Ka gani? Saboda zai kare shi ga barin wato afka wato sabo. In ma duk mai hankali ma an yi lura in watan Ramadan ya zo ai laifi kusan za a ce laifi ya karanta. Eh, babu laifuka. Wanda ku duk ya sa kansa a cikin laifi a watan Ramadan, to wannan ya asara. Eh, ya asara. Ayyaman
أياما معدودات.
Ayyaman an masa nasaba bi siyam siyam au bi sumu, ko kuma an masa nasaba ne da sumu muqaddara abin kaddara, ma'ana sumu ayyaman. Eh, ku azumci ayyaman kwanuka ma'adudatan a bakidan ma'adudatin ko ma'adudatin a bakidan yawa, ai qala'il kaɗan ne, au mu'aqqatatun ko kuma a bayi wa ɗan lokaci kaɗan da adadin da adadi ma'lumin abin sani. Wahiyar Ramadan, ita ce wato watan Ramadan, kama sai ya ce kamar yadda zai zo nan gaba gari nan gaba kaɗan. Wa qallalahu, to ya karanta wato ya karanta wato lokacin da za a yi azumin tashilan don wato sauƙaƙe shi alal mukallafi na bisa wato wanda abin ya hau kansu. Idan wanda abin ya kansu suka ji ai ba wani abu ne, dan abu ne kankani, kaga to a zuciyarsu sai su ga ashe ba wani abu ne mai nauyi ba. Eh, kaga an sa musu taushin abin a zuciya.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Wanda ya to man kana minkum maridu, duk wanda ya zama mara lafiya majinyaci a cikin ku lokacin da wato watan Ramadan ya zo, aw ala safarin ko kuma ya zama yana halin tafiya, ai musafirin ya zama matafiyi ne safarar kasiri, wato tafiyar da za a yi mata kasuru. Eh, ai wa ajhaduhu sawmu, shi kuma azumin ya zama in yayi wato yana cikin tafiyar yayi azumin sai ya wahalar da shi, ko kuma kafin ya tafi zai yi tafiyar to ta kai masafatul qasr, ya san in ya ɗau azumin zai wahalar da shi. Eh, to shikenan fa afdar sai ya ce to fa iddatun, ai fa alaihi iddatu ma afdar, sai wato ƙirga abin da ya ci na kwanaki ya wajaba a kansa. Ya yi tafiya to shikenan ya ci azumi, azumi nawa ya sha, to shikenan sai ya ƙirga, to shikenan in wata ya zo ya huce sai ya rama shi. Eh, min ayyamin ukhra su ma hada zai ambace ta badalahu musanyansa.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Musaki to akan kuma waɗanda la yuqiqunahu ba su iya yin sa ba. To wancan fa da aka ce in za ka yi tafiya, eh, to akwai fa sharaɗai. Eh, na farko sharaɗin ya zama masafatu qasrin. Eh, masafa ce ta ƙasuru. Mun san ƙasuru za a yi ƙasuru idan tafiyar ta kai mil 48, shine masafar ƙasuru. Sannan kuma adadin kwanakin da zai yi adadin ƙasuru ne, bai haure adadin kwanakin ƙasar ba. Eh, idan ya kai a ya haure adadin kwanakin ƙasar kwana 4, to kaga shi wannan zai ci abinci. Domin ya duk inda ka zauna ka haura kwana 3, ai ka zama ɗan gari. Eh, ka zama ɗan gari. Eh, to saboda haka amma shi marar lafiya ne sai sanda ya samu lafiya kawai. Shi babu wani ba wani a cewa daga nan zuwa lokaci kaza A zai ci abinci, in ya samu lafiya shikenan sai ya rama. Shi Allah yake cewa allazina yuqiqunahu, akwai takdirul lako, eh, wato fidiyatu fidiya, wato ita ce ciyar da miskinai. Wa allazina la yuqiquna, ya tabbata kan waɗanda ba su iya yin azumin ba, likibarin saboda girman shekaru, aw maradin ko jinya wanda la yurja bur'uhu, wanda ba a ƙaunar wato saurin warke shi, kamar misalan mutum yana mai shamajika ne, eh, kaga shamajika ko yaushe cikin rashin lafiya yake, ko kuma mutum da yake wato mai shekaru da yawa ne, eh, to shi kenan zai ba da fansa. Ita fansa ita ce ɗamun masaki ne ko ɗamun miskin, wato ciyar da wato miskinai, ai kadar ma ya kulhu, gwagwaron abin da zai ci shi fi yau a yininsa. Wa huwa muddun, shi mudu zai bayar min galibi qutul balad, mafi rinjayen wato abincin mutanen gari. Idan mutanen gari mafi yawa abin da suke ci shinkafa, to shinkafa zai bayar. In dawa suke yawan ci, dawa zai bayar. In gero, duk da abin da aka fi yawan ci, eh, shi za a bayar. Li kulli yawmin zai ba da mudu ɗaya, wato li kulli yawmin, kowane yini. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a ma bi idafa fidyatu, an yi idafa fidyatu, wa hiya lil bayani, ita idafa ta bayani ce. Wakila wani ƙaunin aka ce ala ba ta idafa ba ce, ai gairu muqaddaratin, wani abin kaddarawa ce. Kanu mukhayyarina fi sadril islam, su wato musulmi sun zamo ababen bawa zaɓi ne a farkon musulunci, baina sawm, tsakanin su azumi, wal fidyatu, ko kuma su ba da fansa, ba da su ba da fidya. Summa nusiha, sai aka shafa wannan hukuncin bi ta'ayyin sawm, da ayyana azumi, bi qawlihi, da faɗin Allah da ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu kawai. Qala ibn Abbas, Allah dan Abbas ya ce illa al-hamil, sai dai mai ciki, wal murdi'a, da mai shayarwa, idza afdarata, idan suka ci, khawfan, dan tsoro, alal walad, bis dan da yake cikin su, da ko kuma wanda take shayarwa, to annahum annaha, shi wannan hukuncin baqiyatun, wato wanzajiya ce, ba shafi wannan ba. Eh, bila nasin, ba shafi, yafi haƙi ma a cikin haƙƙin su. Matar da take da ciki sai zamana tana tsoron abin da yake cikinta, ko tana jin wata alama abin da yake cikin zai cutu, to za ta ci abinci. Matar da take raino, ita kuma tana raino, sai ya zama rashin cin abinci, babu isasshen nonon da za ta shayar da yaron, za ta ci abinci. Wanda yake da cuta, akwai masu cutar da su cuta ce wacce take muzmina, eh, kamar mutumin da yake shamajika. Akwai kuma mai cuta aishi, kamar mai cutar kishirwa, cuta ce ita ma cutar kishirwa, ko yaushe shi sai ya sha ruwa, minti 30, minti 1 sai ya ci kishirwa, to wannan cuta ce. Eh, dole wannan zai ci, ba zai bar, ba zai azumi ba. Eh, ko kuma a shehul fani, shi kuma shehul fani wato tsoho ne ya kai haddin wato tsufa, to kaga shi ma wannan ba zai ci abinci ba. Wanda kuma su ci sarama, kaga kamar mai biki, kamar wato mai haila, duk waɗannan za su ci. Idan suka fita daga wannan yanayin, mai haila ta ƙare, azumin ya ƙare, to ta biya azumin. Mai biki ma in ya ƙare, ta biya azumin. Amma a shehul fani ba zai biya ba, shehul fani baya biya. Shine tsoho da ya kai, to shi mai shi ma zai rayu har ya ce zai biya. Eh, irin tsohon da suka kai tsufa, shi ba mai ciwon kishirwa, shi ma aishi, shi ma babu. Haka nan muzmini shine wato kamar da nake faɗa, shine shamajika. Eh, shi ma duk yana cikin wannan hukunci.
Sannan ko kamar da shekara nawa? Ko kamar da shekara nawa?
Tsoho mai shekara nawa? Daga nawa?
A ko 80 haka.
A'a, an ce mu dawo kan baitutukan nan ko? Eh, da yake cewa wabnu khamsina. Eh? Wabnu khamsina marra anhu sibahu wa yarahu ka'annahu a'lamu. Wabnu sittina ya ce sayyaratuhu layali hadafan lil manuni wa hiya sihamu. Fa iza zada ba'd zalika ashran, nawa kenan? 70. To balagal gaya ta kati la turhamu. Ka gani? To amma akwai wani, kasan akwai wani wato abin da su mutane hukumar lafiya ta United Nation ta yi. Eh, amma mu a musulunci ai duk irin wannan mu ba ma damuwa da duk da dai an san ilimi ne. Eh, su sun ce abin da ɗan shekara 40 na da zai yi, Da kamalar da ɗan shekara 40 yake da ita a wannan lokacin, ya ce to ba za a samu wannan kamalar ba a yanzu sai ya kai shekara 60. Eh? Eh? Ɗan shekara 60 a da, to abin da yake yanayin da yake ciki da irin wato dattijantakarsa, ya ce to a yanzu a wannan zamanin ba za a sami irin wannan ba sai ya kai shekara 75 zuwa 80. Wannan bincike ne na ilimi, bincike ne na ilimi suka yi. Dan da in ka ga ɗan shekara 40 cikakken mutum, cikakken mutum za ka da kamala da komai za ka gani. Ba shi waye ba, ya ce yake cewa wato da ya ce da ya faɗi na 30, da ya zo na 40 sai ya ce wa iza za da ba da zalika 20 fatamamu wa shiddatu fa kamalun wa shiddatun wa tamamu. Dan 40 ba kamalun wa shiddatun wa tamamu. To yanzu ina aka samu wannan tamamu? Eh?
Ba magana ɗaya ba.
Ai,
Kala kamar ciwon alsa da yake yawan damun mutane yanzu yau shi.
ciwo ne. Ya ciwo ne, alsa ciwo ne.
Sai na shi ma sai ciyarwa ne.
Eh. Ai ƙwarai sai ciwo ya ciyar.
Ba za a iya ba.
Ƙwarai. Ai saboda ita alsa yana daga cikin abin da ba ta so yunwa.
Eh, ƙwarai.
Idan dai za ta ji yunwa za ta tashi. In dai ta zama ta yi ƙarfi, eh, dama ba ta son maiƙo, ba ta son yaji, ba ta son zafi, ba ta son yunwa. Kai akwai wasu ma in ta yi ƙarfi sanyi ma ba ta so. In kana shan ruwan sanyi ma sai ta tashi. Ka gani? Mm. Aka maka za mu je.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Wanda ya taɗawu'in ayan alkhairi, ma'ana taɗawu'i shine bi ziyadatu da ƙari alal qadr al mazkur, bisa gurgurun abin da aka faɗa bil fidyati a fidiyan nan, ma'ana an ce ka ba da mudu sai ka ɗan ƙara wa kowa wani abu. Eh, da ka zo za ka bayar, maimakon mudun da ka bayar sai ka ɗan kamfato wani abu ka ƙara. Ko kuma da ka zo ka ba da mudun sai ka ɗauko ƴan 200 ko 500 ka ɗora masa aka kai ce bai. To ka gani ya ce to huwa khairul lahu, wannan ya fi alheri, wannan alheri ne lahu gare shi. Wa anta su
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
tun ta'lamu, amma ba ku yi azumi, eh, muta da kenan khairu shi fa alheri lakum gare ku min al-iftar da ci wal fidyati da fansan nan in kuntum ta'lamun, in dai kun san annahu cewa shi wato yin azumin khairul lakum shi fa alheri gare ku, to fa fa'aluhu, ku aikata shi. Eh, domin idan wato kasan za ka yi tafiya, kasan wannan tafiyar tunda shari'a dai ta baka dama, in dai tafiyar ta kai mudda kasuru, shari'a ta baka dama ka ci. Eh, to amma in kaga za ka iya yin azumi wato ba tare da ka jigatar da kanka, wato kai azumin ai ya fi a ce kai ka bar azumin. Eh. Mhm.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Huda wal furqan tilka al ayyam wancan ka kwanaki shahru Ramadan su ne watan Ramadan allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa min al-lawhil mahfuz, daga al-lawhil mahfuz ila sama'i dunya, zuwa ga saman duniya, fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr. Eh, minhu da gare shi, hudan linnasi, shi kuma wato qur'an nan shari'a ne, ai hadiyan mai shiryawa ne min al-dalalati bata linnasi wato ga mutane, wa bayyinatu, kuma shi wato qur'an nan ayoyi ne mabayyana, wato suna bayani min al-huda daga shari'a, ai mimma ya hadi daga abin da yake shiryawa ila al-haqqi zuwa gaskiya, min al-ahkam daga hukunce hukunce, wal furqan, shi kuma wato alquran nan mai bambancewa ne, ai mimma yafaruqu daga abin da yake rabiya bainal haqqi tsakanin gaskiya wal batil da ƙarya.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Duk wanda ya wato watan ya halarce shi, ma'ana yana gari aka ce an ga wata minkum daga cikin ku, to fal yasumhu, to ya azumci wannan wata. Dama dan sharaɗai dai an san sharaɗan ganin wata. In dai an ce an ga wata kana gari kuma sharaɗai sun tabbata, to shikenan sai ka ɗau azumi.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Har to wanda duk kuma ya zama maridan marar lafiya ko ya zama yana halin tafiya, to shikenan fa iddatu, sai ya ƙirga kwanukan da ya ci Ya rama su min ayyamin da kwanuka ukhar wasu da ya taqaddama misluhu wa qurra li Allah ya wa hamu nasuhu bi ta'mimi man shahida. Wato irin wannan hukuncin ya gabata, yanzu muka karanta shi, to ya maimaita shi ne don ka a ɗauka ko an masa nusuha, ya kamar an masa nusuha. To domin an ce man shahida minkum shahara to falyasumu, shine ya ce taqaddama misluhu wa qurra li Allah ya wa hamu nasuhu, domin ta'mimi ne man shahida minkum shahara, kaga ai an yi ta'mimi a nan, ma'ana an game hukunci, ba a yi maganar matafi ko marar lafiya ba, duk ba a yi maganar su ba. To shi yasa wato kaga a nan ya yi ta sai tahsisi, sai kuma ya kawo wayannan bayanan.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
Usra. Tashkurun. Yuridu Allahu bi Allah yana nufin sauƙaƙawa gare ku, baya nufin ya kuntata muku. Saboda haka Allah ya halatta muku wato ku ci a halin jinya da halin tafiya. To wannan kuma wani kawai zalika fi ma'anar illati, saboda kasancewa wannan cikin ma'anar illar ne aidan dada al'amru bisawmi da umarni a azumi a dafa alaihi wal tukmilu iddata, ma'ana dan ku cika wannan yana tukmilu bit tahbibi wa tukammilu ko bit tajdidi, ai ku kirge wato adadin iddata sawmi ramadana, wato adadin wato azumin Ramadan da kuka ci wanda za ku biya. Wal tukabbirullaha, kuma ku riƙa wato ku girmama Allah, ma'ana ku kabarbari ku girmama Allah inda ikmaliha, yayin da wato kuka cika azumin ma'ana kuka cika watan Ramadana wato ya ƙare, za ku je idi ku yi sallah. Ku riƙa wato zikirin Allah alama hadaku, ku gode masa, ku girmama shi a bisa wato shirye da ku da yayi, ai arshadakum, saboda ya shirye da ku lima alimi dinihi, zuwa ga abubuwan addininsa. Wala allakum tashkuruna Allah, ko ku kwa gode wa Allah ala zalika bisa wannan. Wasu ala jama'atun annabi sallallahu alaihi wasallam, wata jama'a ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, a qaribur rabbuna, shin Ubangijinmu yana kusa ne da mu, fanu najihi, balle mu gana da shi, an ba'ido, ko kuma yana nesa ne, fanu najihi mai kiransa. Fa nazala, sai wannan ayat ta sauka.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Idan bayina suka tambaye ka anni gare ni, suka ce ina nake, to ka gaya musu fa inni ni ina kusa minhum da gare su bi ilmi da ilmi na. Fa akhbirhum, ka ba su labari bi zalika da wannan.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Zuwa da ina amsa addu'a mai addu'a idan ya kira na, bi inalatihi, da bashi masu ala abin da ya roƙa.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allahum yarshudun. To su amsa mun du'a'i, wato su amsa kira na bi da'ati bi da'a ne, su yi da'a, to su yi da'a. Wal yu'minu, kuma su imani, ai ma'ana ya du su dawwama al iman bisa imani bi da ni, la'allahum yarshudun, haqiqa su sa shi biyu, ya haka nuna sa shi biyu.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Ikum an halatta muku, wato an halatta muku saduwa da iyalinku a daren azumi. Wato an halatta muku saduwa zuwa ga iyalinku bil jima'i da jima'i. Wannan nazala ta sauka ne wato nasan dan shafewa lima kana ga abin da ya kasance farkon musulunci min tahrimihi, daga haramta wato saduwa da iyali, wa tahrimil akli, da haramta ci, wa shurbi, da sha, ba'da isha, bayan isha. Da farko da zaran isha ta yi to sai kuma gobe rana ta faɗi, to shikenan babu magana, wato ba magana cin wani abu ba daga bayan isha. To shine sai aka yi masa, aka yi nusuha. To kuma wato iyali zaka ce to shikenan an har iyali ma mutum ya sa'ar da iyalinsa. Daga dai an rana ta faɗi har zuwa hudowa alfijir. To abin da dai ake so kan alfijir ya fito da ɗan lokaci, akalla malamai sun ƙididdige minti 15. To duk wannan ka iya wato cin abinci, ka iya shan abin sha, ka iya saduwa da iyali, duk wannan. Kunna libasun.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Lahun, su dai wato tufakku ne, ko kuma tufa ne gare su. Kinaya ce wannan an ta'anuki ma gaburan wato haɗuwarsu miji da mata, au ihtiyaji kulli minhum, ko kuma kinaya ne akan buƙatuwar kowanne zuwa ga ɗan uwansa. Wato wannan an yi kinaya ne. Mata za ta buƙaci mijinta a rayuwarta, za ta buƙaci mijinta a cikin abubuwan da suka shafi rayuwarta, shi ma namiji miji zai buƙaci matarsa cikin abubuwan da su ma kansa suka shafe shi.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم
Wa afa ankum. Alima Allah, Allah ya san ko kuma ya bayyana annakum cewa ku dai kuntum kun kasance taftanuna anfusakum, kuna ha'inta kawunan ku bil jima'i, da yin jima'i lailatu siyama, a daren azumi. Wa qa'a zalika, wannan kuma ya afku ne li Umar, ga Sayyidina Umar, wa gairuhu wa gairihi, da waninsa. Wa atazaru, sai suka je suka yi hanzari ila nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To fa taba alaihim, sai Allah ya karɓi alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku, ai kabila taubatakum, wato Ubangiji sai ya karɓi tubanku tunda kun je gun manzo Allah, kun je ƙofa ko walau annahum izlamu anfusahum ja'u ka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwaban rahima. Sun je gun manzo Allah, tuba ya samu. Wa afa ankum, Ubangiji kuma yayi muku rangwame. Alana
فلا نباشروهن.
Al'ana yanzu iz uhilla lakum, yayin da yake an halatta muku bashiruhunna, ai ku je ku tara da iyalinku.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ku nemi abin da Allah ya farlanta ya rubuta zai ba ku, ai abahahu, abin da Allah ya halatta muku min jima'i, daga jima'i, au qaddara, ko abin da Allah ya kaddara shi tsakaninku da matanku min alwaladi ne, daga wato hayar samun 'ya'ya.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Khaytul abyadu min alfajr. To ku ci abinci, ku sha abin sha, allal dare, wato kulluhu dukkan alleli ko kuma allelu dare, kulluhu dukkan sa, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har dai zare wato fari ya bayyana gare ku min al-khayt al-aswad, daga wato zare wato wanda yake baki, min al-fajr, daga al-fajr, ai as-sadiq al-fajr wanda yake na gaskiya, ba na ƙarya ba. Bayani ne wannan lil khayt al-abyad, wato zaren nan fari, wa bayanin aswadi, wato da bayani, wa bayanin aswad da kuma bayani na bakin, wa bayanin aswad kai bayanin wato zaren nan baki, mahzubun abin shafewa ne, an shafe shi, ai minan layl, daga dare, wato shubbiha ko kuma shabbaha ma yabdu min al ya kamanta wato abin da yake bayyana ne daga haske, wa ma yamtaddu, da abin da yake miƙuwa ma a gare shi min gabashi, wato daga wato duhu, bi haidayni, da zare guda biyu, abiyadu wa aswad, baki da wato fari kai da baki, fil imtidad, cikin wato miƙuwa. Sai ya ɗauko ya alama ya faɗi zare, amma ba zaren ake nufi ba, wato hudowa alfijir ɗin ake nufi. Eh, shi hudowa alfijir. Eh, da an ce zamanin sahabbai, kafin a fahimci yadda abin yake, sai mutum ya ajiye baƙin zare da farin, baƙin zare da farin zare. Eh, sai alfijir ya fito, in har ya kalla ya gani, to shikenan, to shine lokacin da shikenan ya abin nan, lokacin da zai daina ci, zai daina sha. Eh, to amma aiki na ya ce ba wai zaren ake nufi ba, alfijir din ake nufi. Sun ma'atin musiyama.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Sun matsatin musiyama, sannan sai ku cika wato azumi ilal layl, zuwa ga dare, daga alfijir zuwa ga dare, ai ila dukhulihi, zuwa shigar wato shi zuwa shigar daren, bi gurubi shamsi, da faduwar rana. Amma nazibi a can ƙasa akwai rawar shekhani an Sahal bin Sa'ad.
نعم.
A shi lokacin ya ce ba ko rabi ba ne ba.
والشيخ
Wato Buhari da Muslim sun rawaito
عن تميم بن حاتم
an Sahal bin Sa'ad ne.
عن سهل بن سعد
Daga Sahal dan Sa'ad kala ya ce yayin da wannan wato aya ta sauka, ku ci ku sha kul haidul abyad, har dai zare fari ya bayyana gare ku daga zare wanda yake baki.
قال لما نزلت كلوا واشربوا حتى يتبين لكم نعم، ولم ينزل من الفجر.
Walam yanzil, bai sauka ba kuma min alfajir, daga alfajir.
وكان رجال
Wato wasu mazaje daga cikin sahabbai sun zamo in suna nufin za su yi azumi,
إذا أرادوا الصوم ربط أحدهم في رجله الخيط الأبيض
haɗar abyada, to sai wato ɗayansu sai ya ɗaure wato zare fari a kafarsa
والخيط الأسود،
da kuma wato zare wanda yake baki.
ولا يزال يأكل
Baya gushewa yana cin abinci ru'yatuhuma, har sai dai ya ganin su da gane su ya bayyana gare shi, zai iya gane farin zaren, zai iya gane bakin zaren.
حتى يتبين له
To shikenan, to lokacin za a ba azumi.
فأنزل الله تعالى بعده من الفجر.
Sai sai Allah ta'ala ya saukar da me?
فأنزل الله تعالى بعده
Sai wato Allah ya saukar da badahu bayan sa min alfajir, daga alfajir.
من الفجر فعلموا أنه
Fa alimu, sai suka san annahu Cewa lamarin da sha'anin kaɗai dai Ubangiji yana nufin dare wannan hara dai ne.
وروى الشيخان عن عدي بن حاتم ما نزلت
Buhari da Muslim sun rawaito an Adini daga Adi dan Hatimin, ya ce yayin da wannan aya ta sauka, hatta ta bayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, amattu, sai ne nufi ila iqalin zuwa ga wata aka wato abin daurewa aswad baki da wani kuma fari, sai na sanya su ta wisa da ti ƙarshen matashi na, ƙarƙashin matashi na.
لا يتبين لكم الخيط الأبيض عمدت عمدت إلى قال أسود وإقال أبيض، وجعلتهما تحت وسادتي، وجعلت أنظر في الليل
Sai na zama, ya ce sai na zama ina duba su a cikin dare, ba sa bayyana gare ni.
فلا يستبين لي، فغدوت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له ذلك،
Sai na tafi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na gaya masa ni fa ga yadda nake yi.
فقال: إنما ذلك سواد الليل
Ƙala, sai manzo Allah ya ce, kaɗai abin da fa ake nufi shine duhun dare da kuma wato hasken wato yini, su ake nufi, wai ba zaren ake nufi ba.
وبياض النهار.
Alhamdulillah. Wala tubashiruhunna.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Kuna fil masajid. Wala tubashiruhunna, kar ku je ku yi mubasharar iyalanku wa antum ku kuna masu itikafi, muqimuna kuna masu zama bin niyyatul itikafi da niyyar itikafi a cikin masajid, a cikin masallaci. Wato fil masajid ɗin nan jari da majruri ne mutaliqun bi aki, wato bi akifuna kenan. Ai nuhiya, an yi hani ne liman kana ya haru, ga wanda ya zama yana fita wa huwa mu'takifun, shi yana wato mai itikafi, fa yujami'u imra'atahu, sai zai tara da matarsa, wa ya udu kuma ya dawo masallaci ya shiga wani itikafi. Sai aka saukar da wannan wanda ba a yin haka.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Taqrabuha, waɗannan hukunce-hukuncen da aka faɗa iyakokin Allah ne da ya iyakance ta ga bayansa domin su tsaya a wajenta. Fala taqrabuha, kar ku kusance ta. To da ya ce kar ku kusance ta, abu lagu shi ya fi balaga min la ta'taduha, wato kar ku tsallake ta. Alma'bar bihi fi ayatin ukhra, wanda aka tabiri da shi a wata ayar.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
La'allahum yattaqun. Kazalika ay kama bayyana lakum ma zikira, kamar yadda yayi bayanin abin da aka ambata lakum gare ku, wa yubayyinu Allah, wato Allah yana yin bayanin ayati ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, dan wato su tsoraci maharimuhu, wato abubuwan da ya haramta, haramce haramce su guje su.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Antum ta'lamun. To kakku ci amwalakum, dukiyoyinku, bainakum tsakaninku, bil batil da batili, ai la ya'kulu ba'dukum mala ba'd, kan shashin ku ci dukiyar shashi bil batil da batili, ai al haram haram shari'a shari'a, kasari kaci kamar sata, wal gasbi ko ƙwace. Nan fa duk yaudara duk ta shigo ciki, da cuta da ake duk ta shigo ciki. Zaka sai abu shikenan, ga kuɗin abun, sai a gaya maka saɓanin abun. Eh, ko mutum ya siyo kayansa ₦10 zai siyar, sai ya ƙaddara zai ci riba masalan ta ₦2. To idan ka zo za ka saya, sai ce maka wallahi a ₦12 yake a wajena. Ka gani ya rantsa cewa wai a ₦10, ai a ₦10 yake. To biyun da ya ƙara ai riba ce ko? To shi sai ya ɗauke ta masalan sai ya sa ta a cikin cewa shi yana daga cikin asalin kuɗin misali. To duk wani abin da ya shafi yaudara, duk wani abin da ya shafi wato ciniki da mai ciniki wanda zai siya bai san haƙiƙa abu ba, to duk a ciki duk wannan a ciniki ne baɗi. Domin shari'a ta haramta abin da ake cewa bai'ul garari, duk wani ciniki da zai zama akwai ruɗani, domin wani abin aka aikata shi idan wanda ya siya ya sani, to ba za a zauna lafiya ba, domin an cuce shi, ba za a zauna lafiya ba. Ita shi kuma ita shari'a so take a zauna lafiya. Ba a son wato bai'ul garari. Duk abin da ya zama za a siye shi, to a yi gaskiya a ciki. Ai hadisi ne ma ko? Albay'an bil khiyari, ko malamai tafarraka, ko masu ciniki biyu suna da zaɓi, sai daidaita tsakaninsu, zan sayan maka kaza, ka siya na siya. To shikenan idan suka yi gaskiya suka daidaita, Allah zai sa musu albarka a ciki. Idan kuma suka ɓoye gaskiya ko, to shikenan suka rabu, Allah zai shafa albarkar kayan. Eh, Saboda haka komai ana so dai a yi gaskiya a ciki, duk abin da za a yi a yi gaskiya. Shari'ar musulunci ta bayyana mana komai. Eh, shine ya ce kar ku ci dukiyarku da baɗili, rana ku ci ta ta hanyar da bata dace ba a shari'a, kamar sata, kamar ƙwace, kamar ka ci kuɗin mutum da yaudara, ko kuma mutum ya amince maka ka cuce shi. Eh, ka je ka karɓi bashi a gurin mutum ka ƙi biyansa, ko kuma mai kanti ya zo ya ɗauko ka ya sa ka a ciki, eh, don ka samu shi ma ya samu, ka te masa sata, kana ta kwashe masa kaya a kanti. To duk wannan ci ne da baɗili, duk wannan ba daidai ba ne. Eh, a zo siyan kaya, kana kantin mutum ya sa ka, sai ka fita da baƙon, sai ka je wani kanti, sai ka siyo kaya ka siyan masa, wai kai za ka samu wani abu. To Allah ba zai albarka a ciki ba. Eh, to duk wannan ha'inci ne. Eh, amma in mutum ya tsaya akan shari'a, ya tsaya akan yadda Allah ya ce a yi, aka riƙe amana, to sai Allah ya sa albarka a cikin abin da kake ciki. Shikenan, da albarka ta samu, komai ya samu. Eh, wala tudlu biha ila al-hukami, kar ku jefa ta to kuma wato zuwa ga wato masu hukunci, ai bi hukumata da hukumarta, ai bil amwali, wato da dukiya rashotan, kar ku ba da su wato masu wato hukunci rashotan rashuwa, ma'ana kar ku je ku ɗau dukiya ku kai a cikin wani abu, ku kai wa masu hukunci rashawa saboda biyan wata buƙata taka. Eh, buƙata kake da ita, ba ka san maimakon ka tsaya in Allah ya baka shikenan, in bai baka ba shikenan zai baka wata. Eh, to kar ka ɗauka ka kai wato masu hukunci wata rashawa, eh, da takulu fariqan min amwalin nas, ka kai musu wannan rashawar, eh, dan ka ci wato wani yanki na dukiyar mutane bit tahakumi, da yin hukunci akan cewa kai ne mai gaskiya, bayan kuma baka da gaskiya, ka je ka ba da hukunci a juya maka wato shari'a. To wannan duk haramun ne. Eh, shine ya ce kar ku yi haka don kar ku ci dukiyar wato yankin jama'a daga cikin ku, ai multabisi ne, kuna masu cuɗanya bil ismi da laifi, wa antum ta'lamuna, bayan ku kuma kun san annaku cewa ku mubdiluna, abin da kuke yin nan ba daidai ba ne, maƙaryata ne.
يسألونك عن الأهلة.
To ya Rasulullahi, suna tambayar ka anil lahillati, ai al ahillatu din jam'u hilal, hilal shine mufradi, ahillatu jam'i ne. Eh, wato jinjirin wata. To da ya ce ai anil ahilla, jirajiran wata kenan, to jam'i kenan. To jinjirin wata lima tabdu, me yasa take bayyana da ƙiƙatan siririya da farko, summa tazidu, sannan ta riƙa karuwa hatta tamtali, hatta cika, hatta tamtali a nuran, hatta ta cika wato haske, ta cika da haske, summa ta'udu, sannan sai ta kuma komawa kama Badar, kamar yadda ta fara bayyana ya siririya. Eh, wala takunu, shi jinjirin watan nan baya kasancewa ala halin wahidatin, bisa hali guda ɗaya, ka shamsu, kamar rana. Ita rana duk sanda ka ganta kursar wato gudan rana haka yake, amma shi wata idan ya fito, ran da ya fito siriri za ka gan shi, sai kuma ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa har daren 14. To daga nan kuma sai ya ta raguwa, ya ta raguwa har ya koma wannan siririn ta tasa. Shine Laraba suke tambayar manzo Allah, wai me isa take haka? Eh, kul hiya.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Yace kul lahum, ka gaya musu ya Rasulullahi, hiya, ai jirajiran watan nan mawaƙi, ai jam'u miqat ne, wato wakatai ne nasu ga mutane, ya alamuna biha auqata zar'ihim, suna sanin lokacin shukar su biha da ita, wa matajirum, da kuma gurin wato cinikayyar su, fataucin su, wa adadi nisa'ihim, wa idadi nisa'ihim, da kuma iddodin nisa'ihim, matan su, wasu yamun kuma za su san azumin su, wa iftaruhum, da kuma wato ajiye azumin su na sallah kenan, shi za su san wato sallar idin su, wal hajji, kuma za su san lokacin hajjin su. Adabi ne ala nasu bisa nasu, ayya alam biha waqtuhu, ayyu ulamu, wato ana sanin waqtuhu, lokacin sa, biha da ita. Falau tamarrat ala halatin, da watan zai zarce a bisa hali guda ɗaya, lam yurab zalika, ba za a san duk wannan abin da aka faɗa ba.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
Zuhuriha, ya ce ba aiki ne na gari ba ku zo wato biyu ta ɗakunan ku min zuhuriha, daga bayanta, fil ihrami, a yayin harama, bi an tanqibu, shine ku huda, fiha, a cikinta, wato ku huda bayan gidanku, ai ku huda na kaban huda ta dukuluna minhu, za ku riƙa shigowa daga cikin sa, wutar juna, kuma ku riƙa fita daga cikin sa, wa tatrukuna al-baba, kuma ku ƙofa, Wa kanu yaf'aluna zalika, wato su dai wato zamanin can wato sun zama suna aikata haka, wa yasumunahu, suna kaddara shi, wato suna riya shi cewa birran, wato aiki ne na alheri. Kamar mutum in zai tafi aikin haji, maimakon ya fito ta ƙofa da kayansa a yi sallama Allah kiyaye, to sai a huda bayan gida, wai sai ya fita ta can. In ya huda bayan gida ya fita can sai ya tafi. To kuma in zai dawo sai a huda bayan gida, shikenan sai ya shigo ta gida, sai ya shigo ta baya. To sai suke ɗaukar wannan ma wai ai ibada ne. To Allah ya ce wannan ba ibada ba. Laysa albirru bi an tatul buyuta min zuhuriha, walakin albirra
ولكن البر من اتقي.
Walakin albirru, sai dai wato aiki nagari, a wata wayar walakin albirra, ai ma abucin wato aiki nagari, manittaqallaha, shine wanda ya ji tsoron Allah, bi tarki muhalafatihi, da barin saba masa.
واتوا البيوت من نعم.
Min abwabiha.
واتوا البيوت من أبوابها.
Ku zo wa wato gidajen ku min abwabiha, da kofofinta, fil ihrami, wato yayin da za ku yi harama ko da haji ko da umra. Maimakon za ku yi harama da haji ko da umra ku huda baya ku fita ta can ku yi harama ku tafi, a to ba haka, ku zo ƙofar gidanku, ka gairi kamar wani sa.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Tuflihun, ku tsoraci Allah, in kun ji tsoron Allah hakika fara bauta. Wannan ma sudda sallallahu alaihi wasallam al baiti, yayin da aka tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga barin wato tafiya, wato shiga ɗakin Ka'aba, ya je zai umran nan Amul Hudaybiya, shekarar Hudaybiya, wa salahal kuffara, ya sulhu da kafirai, ala an yauda bisa ya dawo al'amal qabil, shekara mai gabatowa, wa ya halu lahu makkata, su kuma wato wannan wato kafiran Maka su wofintar masa da Maka, ma'ana su fita su bar masa Maka salasata ayyamin, kwana uku. Wata jahaza, kuma manzo Allah yayi shiri li umratul qada, idan yayi umra ta ramuwa. Wa khabu, to shi da sahabbai suka yi tsoron an Allah tafi quraishun, kan quraishu ta ki cikawa da alƙawarinta, wa yuqatiluhum, su yaƙe su, wa karihal muslimuna kuma qitalahum, su kuma musulmai suka ƙi yaƙar su fil harami, a harami, wal ihram, da kuma halin harama, wa shahril haram, da kuma wata mai alfarma. To nazala, sai wannan kuma aya ta sauka, wa qatilul muslimin, wa qatilu fi sabilillahi.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Alladhina yuqatilunakum. To sai wannan ta sauka, Allah ya ce ku yaƙi wato waɗanda suke yaƙa ku, ku yaƙe su fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah. Ku yaƙi allazina yuqatilunakum, wanda suke yaƙa ku mai kufa da kafirai, amma wala ta'tadu alaihim, wato kar ku fara alaihim kansu bil ibtida'i, kar ku ta'adda kansu bil ibtida'i, da farawa bil qital, da yaƙi, kar ku fare musu, kar ku fara musu yaƙi. Kuna cikin harami, kuna cikin wata mai alfarma, kuma kuna cikin ihramin ku za ku yi umra, to kar ku taɓa su. To amma fa in sun taɓa ku, to
إن الله لا يحب المعتدين.
haƙiƙa in sun taɓa ku, to shine kaga wannan su suka fara. Inna Allah, haƙiƙa Allah yuhibbul mu'tadin, La yuhibbul mu'tadin, astaghfirullah, la yuhibbul mu'tadin, baya son wato masu shigi, almutajawizina, masu tsallake ma hadda lahum, abin da ya iyakance gare su.
لا.
Wa haza, wannan mansuhun, abin a shafewa ne, bi ayati bara, da ayatin da take cikin bara'a, aw bi qawli, ko da faɗin Allah da ce waqtuluhum.
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Min haisu akhrajukum. Waqtuluhum, ku kashe su, ku yaƙe su, haisu saqimtumuhum, duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haisu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku, ai Makka, ta fitar da su daga Makka. Wa qarfu ila bihim zalika, hakika an aikata haka da su amal fati, shekarar da aka yi budin Makka, wato an musu haka, aka fitar da su daga Makka gaba ɗayan su.
والفتنة أشد من القتل.
Qatl, to fitina shine shirku, minhum, daga gare su, ashaddu, shi fi tsanani, min alqatl, da kisa da aka yi, lahum, gare su, fil harami, a cikin wato harami, aw al ihrami, ko kuma halin ana cikin harama da umra, allazi sta'azamuhu, wanda su kafiran suka riƙa cewa wannan abu ne mai girma, wato an yi wannan sabo mai girma. To ai su ne suka yi sabo mai girma. Sabo mai girma shine kafircin su da suke ciki, amma ba wannan ba.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Kakku yaƙe su, kakku yaƙe su wato, kakku yaƙe su wato wannan kafirai a wajen masallacin harami, ai fil harami, kakku yaƙe su a harami, hatta yuqatilukum, har dai sai sun fara yaƙakku, fihi, a cikin harami. In suka fara, to shine za ku rama. In qatalukum
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
kun, to idan suka yaƙe ku fihi, a cikin haramin, To shi ma faqtuluhu, ku yaƙe su, ku kashe su bi su ma a cikin sa.
كذلك جزاء الكافرين.
Haka nan wato sakamako ne na kafirai, haka ne sakamakon su shine alqasul kisa wal ihraj, da fitarwa daga garin, shine wato sakamakon kafirai.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Idan suka hannu anil kubur gaburan kafirci wa aslamu, kuma suka musulunta, to inna Allaha gafurun, Allah hakika mai gafara ne lahum gare su, rahimun kuma mai jin kai ne bihim da su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Lillah, ku yaƙe su hatta la takuna fitnatu, har dai kar a samu fitina, ma'ana kar a samu shirku. Eh, ku yaƙe su sai kun ga ba wani mushriki. Wa yakunu dinu lillahi, wato ibada ta kasance lillahi ga Allah wahdahu shi kadai, la yu'badu siwahu, ba za a bauta waninsa ba.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Ala zalimi, idan suka hannu an shirki ga barin shirku, ma'ana suka bar shirku, to fala ta'tadu alaihim, wato kakku ta adda akan su. Dalla ala haza fala udwana, ai ma'ana babu shishigi, ai da babu shishigi bikatin da kisa au gari ko ninsa, illa ala zalimin, sai dai akan azzalimai. Eh, wa man intaha, wanda ko ya hannu gabarin shirku, gabarin wato bautar wannan Allah, to wannan fa laysa bi zalimin, wannan ba zalimi ba ne, fala udwana alaihi, babu wato kutsa a shishigi alaihi akan sa.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Wal hurumatu qisas. Ash-shahrul haram, wato wata mai alfarma, ai al-muharram, wato abin wato al-muharram abin girmamawa, muqabilu yana muqabala ne bi shahril harami, da wata wani wata mai alfarma. Fa kama qataluku, kamar yadda suka yaƙe ku fiye a cikin wata mai alfarma, to kuma faqtuluhu, kuma ku yaƙe su fi misli a cikin misalinsa. Raddun, wannan raddi ne listizamin muslimina, da ganin musulmi girman wato yaƙi a cikin wata mai alfarma, sun ga wato girman zalika wannan.
نعم.
Wal hurmatu wato jam'u hurmatin shine hurmatu, ai ma yajibu ihtiramu, abin da ya wajaba a girmama shi, to qisasun ayyukutasu bi misliha, za a yi kisasi da misalin ta idan tuhikat, idan aka keta ta.
نعم. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Ta dai alaikum. To fa mani ita da duk wanda ya shishigi alaikum a gare ku bil qitali, da fara yaki, fil harami, a cikin harami, aw al ihram, ko ana cikin harama, aw shahrul haram, ko wata mai alfarma, to kuma fa atadu alaihi, kuma ku shishigi a kansa, bi misli ma atada alaikum, da irin abin da ya muku ta'adda a ciki a kansa. Ai sumiya muqabilatu, an ambaci wato mai fuskantar sa da shi ma shishigi, li shubhiha, saboda kama da ita, bil muqabil, da abin da yake muqabala biha da ita, bi surata asura.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ma'al muttaqin. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, fil intisari, wato cikin wato nasara, neman nasara, wa tilkil itida'i, da barin kuma wato shishigi. Wa alamu, kusan annallaha, haqiqa Allah yana tare da masu tsoron sa, bil aun, da taimako, wa nasr, da taimako.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Ta haluka. Wa an fi ku ciyar da dukiyar ku cikin ɗaukaka addinin Allah, ai ku ɗaukaka fi dace cikin bin Allah, wato ku ciyar da dukiyar ku fi sabilillahi, cikin ɗaukaka addinin Allah, ai da'a ce cikin biyayyarsa, a jihadi jihadi wa gairihi, da wannan sa. Wala tulqu bi aydikum ila tahlikati, kar ku jefa kawunan ku, da aka ce ai dai ana nufin an busu, kar ku jefa kawunan ku ila tahlikati, zuwa ga halaka, ai halaki wato halaka, bil imsaki, da kamewa, anin nafaqati, da barin wato cewa fil jihadi, a cikin jihadin yaƙi, aw tarki, ko kuma barin sa, li'annahu yuqawwil aduwa, wannan in ba a je yaƙin ba ko kuma ba a taimaka wajen yaƙin ba, yana wato ba abokin gaba ƙarfi alaikum akan ku.
وأحسنوا.
Ku kyautata bin nafaqati, da nafaqa, wa gairiha, da wani ta.
إن الله يحب المحسنين.
Muhsini, hakika Allah yana saka wa masu kyautatawa. Salatul Fati uku uku.
صلاة الفاتحة.
Wallahu sha ɗaya.
هو الله شاء.